Kan su guda huɗu. Duk da na ce na rufe magana ma kan abin da ya shafi wani zanga-zanga ko menene, amma wani dalili ya sa ya kamata in dawo in yi ɗauraya. Wataƙila da yiwuwa wannan ya zama shine na ƙarshe, kuma ba wani ya sa ni ba, ni na sa kaina. In wannan ne na ƙarshe, ni na sa kaina ya zama na ƙarshe. In ba wannan ne na ƙarshe ba, ni na sa kaina kar ya zama na ƙarshe a maganar da ta shafi harkar zanga-zanga. Akwai mutane kamar haka: akwai Bulama Bukarti, akwai Jafar Jafar, akwai Ɗan Bello, akwai Nasiru Zango, akwai Abba Hikima. Waɗannan mutanen guda huɗu, wato na ga waɗansu daga cikin munafukai ɗan arewa sun musu ca. Kuma abin mamaki, abin haushi, har da waɗanda suke malamai ne. Wato farko abin da ake zargin waɗannan mutanen da shi shine, ana zargin duka maganganun da suke faɗa, wasu na faɗa ne su comparing to abin da ake a Ingila ko China ko wata ƙasa da abin da ake a Najeriya, wasu na zuga mutane. To saƙon da nake so in isarwa waɗanda suke ganin cewa su Abba Hikima ko su Ɗan Bello suna zuga 'yan Najeriya, ai asalin ma ka ce waɗannan suna zuga mu, kare na mu. Ka ce suna zuga mu, kare na mu. Duk wanda suka yi sata a Najeriya gaban mu suka yi. Kafin su Ɗan Bello su ce an yi barna a gwamnatin Tinubu, ina jin Abdul Ningi ya fara cewa an yi barna, an yi tushen 3.73 trillion naira. Abdul Ningi ya fara faɗa, ɗaya daga cikin sanatoci, shi ya fara cewa an yi barna, an zuba kuɗin da suke ƙarshe waɗannan kuɗin ba su abu za a shi. Ko kun manta da wannan? Bayan shi aka samu wani daga cikin sanatoci, shi ma Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ma ya ce tun da yake a majalisa bai taba ganin bajet ɗin da aka cusa barna irin bajet ɗin wannan shekarar ba. Kawu Sumaila ya faɗi wannan. Kaga sanatoci har guda biyu waɗanda gaban su aka kai. To ko su waɗanda ko su Ɗan Bello ba su yi waccan maganar ba, akwai daga cikin 'yan majalisu, daga cikin sanatoci waɗanda suka tabbatar da 'yan Najeriya an tafka ba daidai ba, kuma ana son a yi sata, wanda kuma dama satan nan an daɗe ana yi. Ba ma jiran wani ya gaya mana cewa Najeriya ana yin sata, amma saboda akwai waɗanda har yanzu sun rena mu, wasu cikin malamai suke, waɗansu kuma cikin 'yan boko ne waɗanda suke mara gwamnati baya a zalunci jama'a. Saboda haka shine suke ganin cewa wai abin da waɗannan mutanen suke faɗa, wai su suna can Ingila zaune ko suna China a zaune, wai sunan suna nan suna zuga 'yan Najeriya. To wannan cewa suna zuga mu, wallahi raina mu ne, raini ne kuke mana. Ko waɗancan sun faɗa kamar yadda na faɗa ko ba su faɗa ba, dukkanin abin da suke ba mu labari mun san yana faruwa, kuma mun san ana yi, kuma mu ba zuga mu suke ba. Kuma waɗanda suke cewa wai waɗannan mutanen wai su ba su da damuwa, ba su da matsala, suna wata ƙasa suna zuga 'yan Najeriya su fita su yi zanga-zanga, su je a kashe su ko wani abu mai kama da wannan. To abin da nake so in faɗa wa waɗanda suke da wannan tunanin, kuma har da malamai cikin masu faɗan wannan maganar, wato abin da nake so in faɗa wa masu faɗa irin wannan maganar, kaga ta tabbata kenan tunaninka tunani ne irin na dabbobi a daji. Abin da ya sa na faɗa haka shine abin da kuke nufi, idan jifa ya tsallake kan mutum to ya faɗa kan uban kowa. Wato tunda su Bulama Bukarti da su Ɗan Bello da su Jafar Jafar da su Nasiru Zango da su Abba Hikima, tunda su ba sa cikin yunwa, ba sa cikin matsala, kuna ganin bai kamata a ce su dinga fargar da mutane halin da ake ciki ba. To in dai wannan ne tunanin ka, kai jahili ne, dabba ne kai. Hatta har da mu kanmu da muke magana, muka yi magana kan zanga-zanga, akwai malamin da na je na cewa wai mu da muke kira zuwa zanga-zanga, wai an kalli mu za a ga mu wai bulbul koshe muke, kuma muna kiran mutane. To in dai haka ne, kai ta tabbata ba baka san abin da kake yi ba. Ai dama mu da muka fara fitowa muka ce a fito a yi zanga-zanga dan a kwaci ya talaka su kwaci yancinsu, ai ba mu ce maka dama muna cikin damuwa ba. Kuma sai muna cikin damuwa ne sannan za mu fito mu gaya mutane cewa ana cutar su? Kai in ba mahaukaci ba ne kai, ai ya kamata a ce abu ko bai shafe ka ba, in ya shafi dan uwanka ka ji a ranka cewa kai ya shafa. Billahi lazi, wannan a magana duka waɗancan duka da na lissafa sunayensu da ni ɗin nan da nake magana, wallahi muna yi ne ba dan wannan balahirar da ake ciki ta tsadar kayayyaki wai mu muna jin ta ba. Waɗancan kan na san ba sa Najeriya ma kwata kwata, ba su san ma wannan ba. Ko ni kana da nake Najeriya, billahi lazi, duka wannan abubuwan da ake wallahi ba na jin shi, ba na jin sa. Amma saboda ba na ji shine dalilin da zai sa ba za a gaya mutane ba, za a faɗa shugabanni suna cutar mutane ba? In an yi haka an yi adalci kenan? An yi haka an yi daidai kenan? Saboda haka wannan lissafin da waɗansu suke suna ganin cewa wai sai in mu abun ya shafe mu sannan za mu fito mu magana, to kai in dai haka ne, kai dabba ne kai, ai ba su ya shafe mu ba. Sannan abu na biyu da nake so in tafi akai, in yi magana akai, shine kun ce wai zanga-zangar da aka yi.
Duka waɗanda suka dinga kira a yi zanga-zanga ɗin ba su je gurin zanga-zanga ba, amma sun tura yayin mutane a kashe su. To kaga wannan, har da kuma malamai cikin masu faɗa wannan. Kaga wannan, na farko, idan mutum yana sani ya faɗi wannan maganar, kaga tataccen makaryaci ne shi. Idan kuma baya sani ya faɗa, bai san halin, bai san ya aka yi zanga-zangar ba, to mun masa uzuri, ya yi shaci faɗi, ya yi shirmansa, ya yi hauka. Domin ta yadda za ta tabbata wannan maganar ƙarya ce, domin ni kai na ɗan da nake magana, a zanga-zangar da aka yi sai da na tafi gurin zanga-zanga, kuma daga gurin zanga-zanga sai da na yaɗa bidiyo. Kuma in Allah ya yarda, a wannan maganar da nake yi zan sa a ɗora bidiyon don in ƙaryata maƙaryata. Sannan ga tafi Filato, akwai Solomon Dalung, wanda tsohon ministan Buhari ne, yana cikin waɗanda suka yi kira a fito zanga-zanga kuma ya fita. Akwai su Danfo, su ma duka 'yan Filato ne, sun fito gurin zanga-zanga. Akwai wani ɗan TikTok da ake ce masa Sarkin Mata, ya yi kira a fito zanga-zanga kuma ya fito, shi ya fito. Sannan in muka tafi Kano, tun da yawanci mutanen Kano suka fi faɗan wannan maganar, in ka je Kano akwai irin su Mubarak Ibrahim Lawan, wanda yana cikin jagororin zanga-zangar lumana da aka kira, wanda su ne suka tinkari gidan gwamnati don su je su gaya wa gwamnati matsalar da ta sa talaka suka fito zanga-zangar nan. Wane ce? Mubarak Ibrahim Lawan yana cikin waɗannan, wanda shi har kama shi an yi akan wannan maganar zanga-zanga ɗin, in dai labarin da aka bada gaskiya ne. Bayan Mubarak Ibrahim Lawan akwai Naziru Sarkin Waka, wanda ni na gan shi, wanda duk wanda ya kalli hotunan zanga-zangar nan ya ga Naziru Sarkin Waka ciki, da shi da tawagarsa sun taho. Amma saboda tsabar ƙarya da shaci faɗi irin da mutanen da ba sa tsoron Allah, waya ce duk waɗanda suka kira zanga-zangar nan wai su ba su fito, sun tura 'yan mutane. Sannan akwai wani malami wanda ba dole ban kama sunansa, amma duk lokacin da kuka ji na ce akwai wani malami, wallahi ba wanda ban san sunan shi ba, amma ban da lokacin da zan kama sunansa tukunna, sai wataƙila in hali yayi. Akwai wani malami da ya ce wai mu da muka kira a yi zanga-zanga mun daina magana saboda mun ji kunya. To kunyan me muka ji? Kunyan me muka ji? Na farko, ai kana so ne ka ce mun kira mun ce a zuwa yi zanga-zangar lumana, yara sun je sun farke shagunan mutane, sun yi sata, ko an harbe su, ko an yi wani abu. To ai in dai haka ne, ka yi kira akan a zo a yi wani abu, wataƙila dan a iya abu tunaninka wannan abun maslaha ne ga al'umma. In dai yin wannan abun abun kunya ne, to ai limamin masallaci su suka fara yin abun kunya, domin ai sun sha sun ja mutane sallah, an fita a nemi takalman mutane a rasa, waɗansu sun sace. Inda wannan abun kunya ne kenan, da za a fara kama limaman masallatai a ce su suka fara yin abun kunya. Amma kaga wannan bai zama abun kunya ba lokacin da ka tara mutane. Ba dole ba ne a ce ka san halin kowa, sai wani ya je rashin gaskiya. Kai da ka kira su ba rashin gaskiya ka sa su ba, ba kai abun kunya ba. In kuma hakan abun kunya ne, to a masallaci ma ana tara mutane kuma su fita waje su je su yi sata. Kai, akwai lokacin da a masallaci aka zo ana wa'azi, mai wa'azin an fita an tara an sace mai takalmi. Kaga wannan ai ƙarshe kenan. Da sata gurin zanga-zanga da sata masallaci, na ne fi zama abun kunya? Ani na san sata a masallaci zai fi zama abun kunya akan gurin zanga. Duka ba daidai ba ne ba akan sata gurin zanga-zanga. Duka abun asha akai. Amma ka fito ka ce wai abun kunya, wallahi ba mu ji kunya ba. In kuma kana tunanin mun ji kunya saboda mun yi zanga-zanga shugaban kasa bai sauke kuɗin mai ba, bai mayar da subsidy ba, to ai malamai sun riga mu zuwa fadar shugaban kasa. Kafin mai zanga-zanga malamai suka je. Da suka je, da shugaban kasa ya tashi bayani, ya manta malamai sun je gurinsa ne? Ai malamai sun je, amma da shugaban kasa tashi bayani, su ma ko ta kansu bai ba, bai ma yi magana cewa sun gan shi ko sun same shi. Duka da mu da su duka, da shugaban kasa ya tashi bai ma san muna nan ba a bayaninsa. Kaga kenan idan yan zanga-zanga da suka yi zanga-zanga fitar su abun kunya ne, to in baka janye magana ka ba tana nan akan abun kunya ne, to malamai ma sun yi, domin su ma ba a saurare su ba. Su ma maganar da suka yi, shugaban kasa bai ma san suna nan ba. Yadda da muka yi zanga-zanga shugaban kasa bai dawo da subsidy ba, haka malamai da suka je suka same shi bai dawo da subsidy ba. Kaga ashe kenan mu, kamar yadda na faɗa kuma na faɗi abin da muka yi a cibi. Kuma a yau ɗin nan a Abuja, ina jin yau 12 ga watan August, yau Alhamis kenan, yau Talata kenan ba, a yau ɗin nan akan zanga-zanga ɗin nan shugaban kasa na yin taro da duk wani wanda ya taɓa riƙe shugabanci a Najeriya, na farar hula ne ko na soja. A yau ɗin nan, in baka sani ba, mu nan Abuja muke. To shugaban kasa yana yin taro da duk wanda ya taɓa riƙe shugaban kasa, da duk wanda ya taɓa riƙe president senate, da duk wanda ya taɓa riƙe alƙalin alƙalai na Najeriya. Yau duka suna nan Abuja. Taken taron da ake da su a yau shine mai zanga-zangar matasa ta haifar lokacin yinta kuma da bayanta. Shine taron da yau shugaban kasa suke yi akan wannan zanga-zangar. Babu inda bata girgiza ba a Najeriya. Saboda haka mu ba mu yi abun kunya ba.